Ɗabi'an Allah. Wallahi ba don yafiyar Allah ba. Barna da sabon Allah da muke yi, da ɗan adam ne da ya gama. Amma Allah afuwa ne. Kana cewa Allah ya Allah, kai mai yafiya ne. Me yafiya? Me bambancin yafiya da gafara? Akwai bambanci. Da bambanci ka ce Allah ka gafarta mani da kuma Allah ka yafe mani. Bambanci kuma shi ne gafara, ka yi laifi, ka ce gafarta maka, duk laifin da ke ba mugun shi ne. Annabi Adam alaihi salam, wani misali da gafara, da ya ci daga bishiya, ya nemi Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Annabi Musa da ya kashe rai, ya nemi Allah ya gafarta masa, ya gafarta masa, kuma Allah ya tabbatar masa ya gafarta masa. Amma ranar tashin alkiyama, saboda yanayin da ake ciki, yadda Allah yake fishi, fishin da bai taɓa yin sa ba, irinsa ba, kuma ba zai yi shi ba bayan wannan rana. Annabawan Allah tsoro Allah suke yi a wannan rana. Za mu ɗunguma mu tafi wurin Annabi Adam, mutane sun shiga yanayi na wahala na tashin hankali. Ana neman mafita, za a ɗunguma gaba ɗaya tafi wajen Annabi Adam alaihi salam, a ce a yabe shi da dukkan waɗansu kalmomi na yabo. Allah shi ya halicce ka da hannunsa, ya hura maka rai, ya sa mala'iku suka maka sujada, ya sanar da kai sunayen komai, ya zaunar da kai a aljanna. Ba ka ganin halin da muke ciki a yau? Tun da kana da matsayi a gurin Allah, ka je ka roƙa mana Allah ya mana hukunci, ya fitar da mu halin da muke ciki. Annabi Adam abin da uzurin da zai bayar, tun da Allah ya gafarta masa ne, ya ce Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa yin irinsa ba. Yana cikin fushi kuma fushin da ba zai yi irinsa ba bayan yau. Saboda ka ina gudun in je in masa magana a wannan yanayi, ya tuna da laifin da na yi masa na saba masa na ci daga bishiyar da ya hana. Liki ya tashi. Wannan shi ne gafara. Haka Annabi Musa za a ɗunguma a tafi gurinsa, a nemi ya ce ya yi wa mutane ceto, ya ce a ya kashe rai da ba ta yi laifi ba. Yana gudun ya je wa Allah magana, Allah ya tuna da wannan laifi, ya ce kai Annabi Musa ba ka kashe mutum ba. To in ka ce gafara, wato ka goge laifi wanda ya tabbata sahihul hadisin Wahshi wanda ya kashe babban annabin Allah, zakin Allah, zakin manzon Allah, zakin musulunci, Hamza, wanda annabin Allah ya yi bakin ciki, bakin cikin da bai ya daɗe bai irinsa. Bayan kashe shi aka yi gunduwa gunduwa, aka sossoki jikinsa, aka caccaka ko'ina a jikinsa, wanda Wahshi shi ya kashe shi. Bayan waƙi'a, Wahshi ya kashe shi ne saboda ya samu wata dama a wajen masu gidansa, wanda da wannan ya samu yanci. Da suka ‘yantar da shi sai ya musulunta. Bayan musulunci, lokacin da aka buɗe Makka, sai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya nemi iso wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka masa iso, annabin Allah yana ganin sa ya ce, "Kai ne Wahshi?" Ya ce, "Shi ne Wahshi wanda ya kai ka kashe Hamza." Ya ce, "Ni na kashe." Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Na karɓi musulunci, amma ba zan iya haƙurin ganin fuskar ka ba. In na ga fuskar ka sai na tuna da. Saboda haka don Allah ka bashi, ba na son gani. Amma na gafarta. Amma ba zan iya goge bakin ciki na kashe Hamza da kai ba. Duk lokacin da na ganka sai ya tayar min da bakin ciki." Kaga ya gafarta masa, amma ne bai manta ba. Saboda rufe laifi. Fayil za a ci maka to an zare fayil, amma an ajiye shi a can cikin sel. In fa wani abu ya sake tasowa, za a iya tuna maka ka manta a Kin manta a baya kin yi wa mijin laifi, kin nemi ya gafarta, ce to na gafarta miki, amma ne ya yi fakin ɗin a rai wanda laifi zai iya tashi. Wannan shi ne gafara. Amma yafiya da ka nema a gurin Allah, yafiya shi ne a manta, a goge, a wanke, a manta da shi, ba zai sake tashi ba. An goge shi, ya tafi, ya tafi, ba zai sake. Ba yadda za a yi ka sake yin wani abu ya tuna shi. Shi ne abin da kake nema. Yafiya ya goge laifin, a wanke shi, ya tafi, ya tafi, ba zai sake ba. To Allah wannan shi ne ɗabi'arsa. Shin muna da wannan ɗabi'a ko ɗabi'ar gafara muke da shi? Kina da wannan ɗabi'a? Iyali, saboda wannan kalmar an fi amfani da ita, ka yafe. To ko ka san me ake nufi da yafe? Shi yasa annabin Allah ya ce wa annabin Allah, bil afwa, ka ɗauki yafiya ga wanda ya nuna maka. Kuma aka ce maka annabin Allah shine abin koyinka. Shin ko za mu buga misali da irin yafiyar da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam? Mutum zai iya gasa masa maganganu masu zafi. Hadisin Anas da ya tabbata a Bukhari da Muslim, annabin Allah yana tafiya, ya yi tsawon na alkibba da aiki, yana tafiya sai wani ba ƙauyen balarabe ya zo. Yana zuwa sai ya cukume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da wannan wato abin nan ya shi nasa a sabon ɗinkin da ya yi aikin da ake sai da ya shata a wuyansa saboda shaƙe wanda ya wa annabi. Me yake cewa? Ita annabin Allah, ka bani daga dukiyar Allah ba dukiyar ka. Annabin Allah da ya juyo ya kalli fuskarsa sai ya yi shi. In kai ne, me za ka yi? Murmushi annabin Allah ya yi, ya ce yi haƙuri, ka sake, ka sake. Bayan ga annabin Allah ya ce ku je ku bashi abin da yake nan, ku je ku bashi. Yana tunanin khudhil afwa wa'mur bil ma'ruf. Yana khudhil afwa wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahil. Yana cikin darussan Ramadan. In sabahu ahad aw qatalahu, idan wani ya zage shi ko ya nemi faɗa da shi cikin makarantar Ramadana da ake son a dole, dan Allah idan wannan sifan kaɗai muka ɗauka, a ce yau tun da cikin Ramadana na koyi sifan yafiya, to rayuwa ta na koyi yafiya. Ni a cikin masallacin a ce da mun ɗauki wannan ɗabi'a bayan Ramadana, duk wanda ya zage ni zan yafe. Ba a ce in akwai haƙƙi kuma ka yafe mutum ka bata in yi maka ba daidai ba. Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala ya ce ba wai ana nufin komai ka yafe. Akwai wanda in ka yafe masa bata shi. Ta yaya? Mutum ne da gangan kana tafiya da abin hawa ka kawai yanzu ya buge ya fasa maka da gangan, babu wani uzurin da zai iya bayar. Yanzu yana roƙon ka, Allah ka yafe, dan Allah ka yafe.
Saboda idan ka ce masa ba zan yafe maka, gyara, gobe in yana tuƙi, in yana tafiya, zai yi taka. Haka mutumin da yake tukin ganganci ya je ya buge mutum ko ya kashe, ku ce masa mun yafe maka, a'a, in ya biya diya, gobe in yana tafiya zai yi tunani akwai wani direba da shafi yana cewa shi ba in yana gudu da ya hango mutum sai ya tuna da kafara da ya taɓa yi, sai a kar kafara ta sake hawa kaina. Saboda haka kenan yafiya ana nufin abin da yake haƙƙi ne naka, za ka iya haɗe shi ka yafe mutum, kamar yadda wannan ya zo ya tuhume annabin Allah, yana cewa annabin Allah, kai ne jagora, kai ya kamata ka ba mutane abin da ya kamata, saboda ka bani daga abin da Allah ya wakilta ka kansa. Annabin Allah ya je yana dariya ya ce masa, sahabban manzon Allah haka suka ɗabi'antu da wannan ɗabi'a ta yafi. Radiyallahu anhu yana halifansa kuma an san kowa ya yana fadarsa, sai wani mutum ya taho daga wani gari, ya nemi ɗaya daga cikin fadawa wanda suke lizimtar Umar, wanda Umar dama fadarsa fadawa wanda suke kewaye da shi duk makaranta Alƙur'ani, masana Alƙur'ani. Me yasa? Saboda da Umar ya zaɓe za su dawo shi. Sai wannan mutumin da ya shigo gari sai ya nemi cewa wannan bafade wanda yake lizimta Umar, don Allah ya masa iso, ya nemi masa daman ganin Umar, yana so ya gaba. Ya ce me kake son ka gan shi domin sa? Ya ce ka ƙyale ni, kai dai ka haɗa ni shi. Ya ce to an gama. Ya masa hanya, ya nemo masa kuɗi, ya samu ganin Umar. Yana shiga, ana zaune a fada, sai ya ce masa, ya Umar, ba ka adalci, ba ka mana kaza, ba ka ba wuta, ba ka ba ruwa, ba ka mana kaza, in an samu ba ka biyan, ba ka mana kaza ba. Duk wani abin da yanzu aka ce estate ɗin nan, ga manajan estate ya zo, ka faɗa masa abin da baya. Gaban Umar ya gaya masa, da Umar kuma adili ne, an masa shaidar mutum. Da ya gama, Umar ya kai saboda maganganun da ya gaya masa, maganganu da ɗan adam a matsayinka na ɗan adam ga shugabanci komai soja da kowa a ƙarƙashin ka yake. Ɗaya daga cikin wanda ya masa hanyar ya shigo, da ya ga Umar ya fusata, zai ɗau mataki mai zafi akan mutumin nan. Nan take sai ya ce masa, sai ya karanto masa wannan aya: Allah ya ce wa annabin Allah, khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilina wa hadha min al jahilina. Yace ka ji abin da Allah ya gaya wa annabinsa, ka ɗauki yafiya, ka yi umarni da abu mai kyau, kuma ka kau da kanka daga abin da jahili zai maka. To wannan maganganu sun fito ne daga wannan jahili. Wallahi ya ce daga nan kamar an zuba wa ruwa, nan ya yafe, ya kwantar da hankalinsa bin abin da yake ji ya tafi. Amma kai za ka iya ce wallahi duk abin da za ka faɗa da dai niyyar yi sai na yi. Za ki faɗa abin da dai niyyar yi sai na yi. Shin ka koyi darasin Ramadana cewa in safahu aw qatalahu? Me ake nufi in ka ce inni mru'un sa'imun, ni mai yafiya ne?